A filinmu na tattaunawa ta musamman wanda ke zuwa muku daga Harmony Radio Biu daga nan jihar Borno, wanda za ku saurari wannan tattaunawa ta musamman a kofofi da ɗan dama wanda suka shafi gidan jarida da yaɗa tunatarwa daga bakin maluma daban-daban na Imam Saifu Daula a nan garin Biu da Sheikh Abubakar bin Mustapha Biu. Za ku saurari wannan tattaunawa ta musamman kai tsaye a Alfurkan International Islamic Center a Fik Biu. Za ku kuma saurari wannan tattaunawa ta musamman a ɓangaren Facebook na wannan babban bako da muke masa sanda zuwa a kudancin Borno, precisely garin Biu, Sheikh Adam Muhammad Dokoro, wanda ina ƙoƙarin yi wa masu sauraro albishir da cewa za su ji bayani na musamman akan abin da ya shafi ƙalubale na matasa. Amma kamun mu ce komai, zan so wannan babban bako ya gabatar mana kansa a taƙaice. Malam, muna maka sanda zuwa karo na biyu.
To, ina godiya da wannan barka da zuwa. Jama'a masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Adamu Muhammad ne Dokoro, kuma haifaffen garin Gombe ne. Kuma yanzu haka dai ni ne Imam na Federal Teaching Hospital na Gombe. Sannan ina aiki da ma'aikatar ilimi ta jihar Gombe. Ina ganin dai a taƙaice wannan shi ne kawai. Ba wani abu in ba wannan ba. Sai sauran wasu ayyuka kuma da ake ta yi suna da yawa, wanda ina ga ba lokacin da za mu iya zana su ba ne. Amma dai tun da dai a taƙaice sunana, na riga na faɗi sunana shi ne, ba wani abu insha Allah. Na'am.
Malam, a maudu'inmu na wannan tattaunawa ta musamman, wane ne matashi kuma ƙalubale da ke tattare da matasa a yau a matsayinka na malami da ke koyarwa a wurare daban-daban da kuma nasiha ta musamman ga al'ummar musulmai?
Na'am.
Da farko, wane ne matashi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, shi dai matashi ya danganta ne ko ya karkasu zuwa gida-gida da za mu iya cewa, wato kowane ɓangare yana ɗaukan yadda yake kallon matashi. Wani lokaci za ka ga cewa matashi a irin wannan rayuwa da muke ta yi, shine za ka ga yaran da ba su haura ma shekara 30 ba, ana iya kiransu matasa. Wani lokaci kuma za ka ga cewa matashi yana kan wata marhala ce ta daban-daban. Bisa nazarin malamai da suke kallo, shi matashi wani abu ne kamar yadda Ubangiji yake cewa, ba ku ga yadda na halitta ku ba atwaran, wato mataki-mataki. Akwai lokacin da ɗan adam yake zama ɗiful, akwai lokacin da yake zamantowa sabi, akwai lokacin da yake zamantowa shabab, akwai wanda yake cewa mahadi, akwai kuma wanda yake kaiwa shaikuka. Shi at-tifl za a iya cewa shi ne jariri da aka haifa misali, ƙarami. Daga nan in ya wuce shekara guda ana ko ya fara tafiya, sai ga ana kiransa da sabi, yaro. Sa'annan wataƙila ya kai shekarun da zai zama 10 ko 18 ko 20 ko wani abu, sai a ce ya balaga. Wasu mutane daga kan nan suke gina matashin, wato matsayin matashi, wanda ya shekara 14 misali zuwa sama, Ana ce masa shekara, ana ce masa shabab, ma'ana matasa. Wani lokacin kuma za ka ga matasa sun wuce wannan matakin. Za ka ga ana cewa mutum ya kai matuƙar ƙarfinsa, ya kai shekara 40, shi ma ana kiransa matashi. Wani lokaci za ka ga ɗan 35 ana kiransa matashi. Wani lokacin za ka ga mutumin da ya haura ma 50 ma za ka ga ana ce masa matashi. So galibi inda matashi yake tsayawa idan an kai shekara 70 misali ko 65, to sai a ce wannan ya shiga layin abin nan. Domin yanzu kamar masu hankoro suna son shugabancin ƙasa a ƙasar nan, za ga watakila ma masu tafiya suna neman abu wani ya kai shekara 50, amma har yanzu a matsayin matashi ake kallonsa. Wani lokacin kuma mutane sukan ɗauki matashi a matsayin mutumin da bai yi aure ba, ko da ya kai shekara 50 sai a bashi wannan har yanzu yana cikin matasa, saboda bai riƙe wani abu na auratayya ko wani nauyi da yake kansa ba. Amma islamically za ka ga cewa mutum matashi shi ne wanda ya fara daga shekara 14 ya kai 30, ya kai kuma 30 da wani abu har ya kai 40. Saboda nasoshin Alƙur'ani da suke nuna kamar haka. Ubangiji ya tanadi ‘yan aljanna a matsayin matasan mutane ne za su zauna, saboda kamar yadda wata tsohuwa ta zo take neman manzo Allah ya mata addu'a zuwa aljanna, ya ce mata ai tsoho baya shiga aljanna. Kaga kenan kamar akwai wani abu. To tsoho bai shiga aljanna, su waye suke shiga aljanna? Ma'anar wannan maganar shine ana nufin cewa dukkan 'yan aljanna tsarar matasa ne, matansu da mazansu. Misali, Ubangiji ya faɗa cikin suratul Waqi'a yana cewa wa ashabu shimali ma ashabu shimal wa ashabul yamini ma ashabul yamin, ya ce fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a, ya ce wa furushin marfu'a, ya ce inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara uruban atraba. To faja'alnahunna abkara, mun sanya su abkar saboda kamar babu wani namiji ya taɓa shafar wannan mata. Kamar yadda suratul Rahman ta bayyana, lam yatmishunna insun qablahum wala jan, babu wani aljani da ya taɓa wannan mata. So bukara shine wani abu da yake gaban mace wadda wani namiji bai taɓa saduwa da ita ba saboda budurcin yarinta. Sannan sai aka ɗauki mijinta kuma aka ce uruban atraban, da shi da matar kusan tsaran juna ne, haka suke tafiya, wato kamar kansu guda ne. Shi yasa aka ce matan za su zama 'yan shekara 30, mazan ana ganin su 'yan shekara 33. Domin wannan shine kamar ma'auni na matashin mutumin da ya kai shekara 33 misali, wato ya zamanto matashi ƙarami. Kamar kuma yadda ya zo a shekara 40 misali, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke maganar wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, wato ɗaukansa da cikinsa da yaye shi wata 30. Sai aka ce hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya kai shekara 40, wannan shine ya isa cikar ƙarfinsa, wanda ƙurewar ƙololuwar matashi to yakan dawo daga wannan, daga shekara 40 abin da ya yi baya. So abin da ya haura sama ana ganin ka shiga shekara ta kuhula. Shekara ta kuhula shine mutum ya fita daga samartaka, matashi ya shiga wato shekarun kwarjantaka, za mu iya cewa shi ba tsoho ba, shi kuma ba yaro ba, ya dai fita daga cikin yara kuma bai kai can ba. Amma idan kuma ka duba cewa bisa definition da Alkur'ani yake akan matashi, misali za mu ga cikin suratul Anbiya yana cewa sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. To malaman tafsiri suna da bincike akan cewa lokacin da ake ce ma Ibrahim fatan shekarun sa nawa? Wasu suna kallon shekarun bai wuce 33 zuwa wannan level ɗin da muka yi magana ba. Kamar yadda kuma Yusuf alaihi salam Shi ma ya rayu a matsayin matashi. Haka dai zaka ga kamar inda aka ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, cewa wasu 'yan samari ne, dukkan su in an bincika su shekaru su sai ga ba su wuce 40 ba. An gane? To waɗannan tsakanin daga shekara 14 zuwa 20 zuwa 30 zuwa 33 zuwa 40, waɗannan 'yan tsakanin su ake kira cewa mutumin da yake wannan gurin ana iya cewa matashi. Saboda a lokacin kusan dukkan wasu tanade-tanade na rayuwa a lokacin yake fara yin su, ko da ya gama karatunsa yana shekara 20 da wani abu, ko zai tafi bautar ƙasarsa, ko wani abu mai kama da haka, duka za ka samu yana tsakanin 32, 33 zuwa 37. Da wuya ka samu wanda ma zai kai 37, galibin su 'yan 33 uku ne mafiya rinjayen su. To sai ana kiransu matasa, su ne kuma ake ba su da abin da ɗin youth, cewa matasa ne su. To wannan lokacin shi ne da ake ganin cewa za ka iya kiran 'yan waɗannan tsakanin su ake kira matasa a taƙaice.
Ya muallim, wani mataki ne za a iya ɗaura matashi domin ya zama shugaba na gari nan gaba, kamin mu je matsaloli da matasa suke tattare da shi a yau? Wani lokaci akan ce malamai da iyaye, halin babu ruwana da mutum zai yi don ya ga wani abu tattare da ɗan maƙwabcinsa, ya jira, ba mamaki in Allah ya azurta wannan da ya zama shugaba nan gaba, to lalle za a samu bara gurbin shugaba. A yau irin rayuwa da muke ciki, wani mataki ne ya kamata a ɗaura matashi wanda za a samu shugaba na gari nan gaba?
To matakai suna da yawa gaskiya wanda za a iya ɗora matashi ya zamanto mutumin ƙwarai kuma ya jagoranci. Matakan da na farko tukunna tun daga neman mahaifiyar shi a wajen aure.
Na'am.
Daga wannan ya kamata a ce an fara. A wajen sha'anin aure, saboda gina al'umma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hadisi, kuma hadisin ya haɗa maza da kuma mata.
Na'am.
Ya yi shi akan mace kuma ya yi shi akan namiji, kuma sannan sai ya shigo da iyaye.
Na'am.
Ya ce iza atakum, idan ya zo muku, wato ku iyaye kenan, kaga daga nan iyaye za su fara nasu matsayin.
Ba da gudunmawa.
Yawwa, iza atakum, idan ya zo muku, to waye zai zo muku? Man, wato wanda kuke son ko wanda yake son ya auri yarku. To abu biyu ake son ku kula da shi.
Na'am.
Tardauna dinahu wa khuluquhu.
Na'am.
Kun yadda da addininsa, kun yadda da ɗabi'arsa. Saboda addini shi yake gyara ɗan adam, ya saita masa ƙwaƙwalwa, ya ajiye shi a inda ya kamata, ya kuma nuna masa abubuwan da zai waɗanda ya kamata. Shi addini shi ya san karamci, shi ya san tausayi, shi ya san mutunci, shi ya san kima, shi ya san dukiya, shi ya san hankali, shi ya san jinin ɗan adam, shi ya san komai. Saboda haka ana son daga wannan gurin wadda za ka ba shi ya tukunna ya sadu da ita ya haifar da wani, ya zama yana da waɗannan abubuwa. Addini ya koya masa sanin mutunci, ya koya masa sanin kimar jinin ɗan adam, ya koya masa hankali, tsare hankali, ya san dukiyar mutane, ya san komai. Wanda ya san waɗannan abubuwa kuwa za a iya cewa ya taka matakai na shugabanci tun daga yanzu.
Na'am.
To kafin ma ya samar da ɗansa kenan. To idan an samu wannan kuma kun yadda da ɗabi'a, yana da ɗabi'a ta ihsani, yana da ɗabi'a ta tausayi, yana da ɗabi'a ta tsoron haƙƙin mutane, yana da ɗabi'a ta mutunta mutane, yana da ɗabi'a iru daban-daban, ana buƙatar ya samu wannan.
Na'am.
To annabi ya ce fa zawwijuhu, to ku aurar masa da yarku. Kaga yanzu tukunna ba a zo maganar ɗan ba, amma ga tanadin da musulunci yayi akan wacce za ta haifi ɗan, akan wadda kuma zai haifi ɗan. To idan ɗan ya zo duniya, yana shigowa wannan duniya, akwai wasu ladubba wanda musulunci ya ce a yi idan za a sadu da shi. Wannan duka tanadi ne don a samar da ɗa nagartacce. Musulunci ya ce a yi basmala, a yi muqaddimatul jima, dukkan waɗannan abubuwa a yi su ta yadda za a samar da yaro na gari. Har ma manzo Allah ya ce in an yi su, wannan ɗan ya kuɓuta daga shaiɗan. To kaga duk wanda ya kuɓuta daga shaiɗan kuwa ya cancanci ya jagoranci al'umma, domin shaiɗan bai da tasiri a kansa.
Shikenan idan an samu cikinsa kuma ana da buƙatar cewa uwar da ta ɗauki wannan cikin in har ta gane cikin, to lallai ta ci gaba da yin tasbihi.
Na'am.
Malamai da yawa sun yi istinbadin tasbihi saboda Zakariya lokacin da yake neman ɗa da Allah ya bashi sai ci masa yi ka tsarkake ni ka rinka tasbihi gare ni safiya da maraice. Saboda tasbihi yana da tasiri wajen sefa kwakwalwar abin da za a haifa a cikin cikin mahaifiyarsa. So kaga daga nan idan aka same shi aka haifo shi, akwai buƙatar a sa masa suna mai kyau.
Mm.
Suna yana da matsala. Akwai mutanen da suke sa suna ba su sani ba suna kamar addu'a ce wacce ake maimaitawa. Yanzu misali ne sunanka, ina zan tambaye ka sunanka misali.
Na'am. Aliyu.
To sunanka Aliyu. To duk lokacin da na kira Aliyu yana daidai da kamar na yi addu'a ne a matsayin sifar wannan sunan domin ta kama ka.
Na'am.
Saboda haka kaga Aliyu ai ana nufin wani maɗaukaki ne. To kaga kenan kamar kullum in ina kiran Allah ya baka ɗaukaka ne da mutuntawa. So kuma za a kira sunanka nan baka san adadinsa ba.
Mm.
Wani zai ba da labarin sunanka ne fata yake.
Mm.
Duk wanda ya kira sunan kamar yana addu'a ne. Saɓanin idan an sa sunanka matsala.
Mm.
Sai ai ta maka ana kiran sunan kuma yana matsayin kamar addu'a, kullum sai kai ta samun matsala. To shi yasa musulunci ya ce a sa masa suna mai kyau domin fatar wala Allah zai jagoranci al'umma, kuma wala Allah zai zamanto daga halin sunansa ɗabi'ar jagorancinsa za ta iya fita.
Yeah. Na'am.
Nan baka misali.
Mm.
Qurayshawa sun samu saɓani da manzo Allah.
Mm.
Sai aka samu warware alƙawari tsakanin suka warware alƙawarin da suke da annabi.
Mm.
Sai annabi ya kira sulhu. Da ya kira sulhu sai ya ce a zo a yi, sai suka nemi a yi sulhu kai.
Mm.
Da aka zo wajen sulhu sai aka ce a naɗo waɗanda za su wakilci Qurayshawa.
Mm.
Sai aka naɗa musu, sai aka sa musu shugaba.
Na'am.
Shi wannan shugaban yana zuwa gaban annabi, sai annabi ya tambaye shi ya ce me sunanka?
Mm.
Ina son in gaya maka jagorancinsa.
Na'am.
Ya yi jagoranci ne wanda aka naɗo shi. Kaga dai daga ɓangaren waɗanda ba musulmai ba ne.
Mm.
Amma da ya zo wajen annabi sai annabi ya ce me sunanka a matsayinka na jagoran Qurayshawa?
Mm.
Sai ya ce sunana Sahal. Sai annabi ya ce tunda sunanka Sahal, matsalar mu duka Allah zai sauƙaƙa ta saboda sunanka kaɗai.
Na'am. Na'am.
Na haka ko takara za ka tsaya ya kamata a ce daga sunanka ma ya kamata mu gane kai waye, wala Allah za mu samu sauƙi. Daga sunan da ka zo da shi wataƙila a samu sauƙi.
Eh. Na'am.
Wannan yasa annabi ya ce to sunanka ya zama jagora, za mu samu sauƙi in an zama sulhu.
Na'am.
Komai Allah zai warware shi da sauƙi. Ɗaya kenan.
Malam, mai sauraro zai so ya ji menene ma'anan sahal. Akwai ɗaliban ilimi da yawa.
Ma'anan sahal shine sauƙi.
Mm. Na'am.
A ƙarƙashin wannan wani ya zo shi kuma sunansa Sa'ab.
Na'am.
Annabi ya tambaye shi ya ce me sunanka? Ya ce Sa'ab. Sai ya ce ina ma ka dawo Sahal.
Na'am. Yawwa.
Ma'anan Sa'ab shine tsanani. Ya ce ina ma za ka dawo sauƙi.
Na'am.
So wannan shine. Akwai wani mutum shi kuma sunansa matsala.
Na'am.
Sunansa matsala.
Eh.
Sai ya yi aure, sai ya haifi ‘ya'ya, da shi da matansa da shi da ‘ya'yansa kullum faɗa ake a gidan.
Mm. Mm. Mm.
Sai wata rana wata matsala sai ta taso aka je wajen manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Sai annabi ya tambaye shi kai me sunanka? Da aka yi bibiyar sunan sai aka ga sunan matsala ce. Ashe duk kullum kiran sunan da ake ana kiran matsala ne zuwa gidan.
Eh.
Annabi ya ce ka canza suna. Shi yasa Imam Bukhari babin tahwilul ism, babin canza suna.
Na'am. Mm.
To shine sai aka canza sunansa. So daga nan ne sai gidan ya samu sauƙin fitintunun da suke. Dan haka daga nan ana son ka saka musu ɗan suna na gari.
Masha Allah. Mm. Mm.
So wannan kenan, wannan a tattalin da za a yi a tattali shugaba tun daga wannan guri.
Mm.
So banda wannan, daga cikin abin da ake son a dasa ma yaro in ana son a tattale shi ya zama shugaba, na farko tun bai fara zuwa makaranta ba, a dasa masa ɗabi'ar sanin Ubangiji. Ko tsoro za a bashi, a bashi tsoro da Allah.
Na'am. Na'am.
Kada a rinka cewa ga dodo ko ga waye ko ga waye.
Mm. Mm. Mm.
Ya kamata ya san ba wani abin da ake jin tsoro a duniya sai Allah. Wannan tun bai fara karatu ba.
Na'am.
A rinka nuna masa cewa Allah tun ba a san shi a firamare ko islamiyya ko makarantar allo ba. Ya kamata a koya masa wannan.
Mm.
A dasa masa sanin Allah ke badawa kuma Allah ke hanawa.
Na'am.
A dasa masa tacacciyar aƙida ta cewa Allah guda ɗaya ne kuma bai da abokin tarayya.
Na'am.
A nuna masa cewa Allah shine mai azurtawa.
A kwaɗaitar da shi daga cewa kwaɗayin kayan Ubangiji, sannan a nuna masa ya tsoranci dukkan abin da ya shafi amana. Kada ya ci amana, kada ya yaudara, kada ya saba alkawari, kada ya ƙarya, kada ya zamanto yana rena mutane. Duk waɗannan ana son a gina shi tattalin shugabanci kafin ya shiga firamare. Idan ya kai matsayin firamare da duk abin da za a ɗora shi a kai, lalle ne ya ginu akan jin tsoron Allah, to akwai amanar cewa wannan zai iya shugabanci.
Na'am.
Ina son baka wani misali da wata baiwar Allah.
Na'am.
Zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, shine shugaba. Sai ya zamanto cewa Umar yana fita da daddare ya kewaye gari. To yana yawo a cikin gari sai ya ji wata uwa tana muhawara da ‘yarta. Uwar tana cewa nonon da suke kullawa suke sayarwa kamar zoɓo ko wani abu da sauransu da ake kulla. Uwar tana ba ma yarinyar umarnin cewa ta ƙara ruwa don nonon yayi yawa. Ita kuma ‘yar tana ce mata shugaban ƙasa na musulmai Umar ya hana wannan, domin ha'inci ne a cikin rayuwa. To shikenan sai Umar ya ji wannan maganar, yana wucewa sai ya tsaya, sai ya makin ɗin gidan.
Na'am.
Da gari ya waye sai ya sa ya ce a zo gidan a tambaya. Aka zo aka tambaya, ita uwar tana cewa ai Umar baya ganin mu, ita kuma ‘yar tana cewa in Umar baya ganin mu, ubangijin Umar yana ganin mu.
Na'am.
Saboda haka Umar ya yi makin ɗin gidan. Da safe da ya zo ya ba da labarin abin da ya faru, sai ya ce wannan ‘yar yana son ya nema ma ɗansa aurenta don kafa zurriya nagartacciya saboda amana.
Allahu akbar.
Wani bawan Allah wanda ake kiransa Abu Hanifa, kowa ya san tarihinsa, ya san babban malami ne a duk duniya. Shi abin da ya faru da shi, wani bawan Allah ne yake tafiya, yunwa take cinsa, sai ya samu a shingen bishiya, shingen gona da aka yi, reshen wata bishiya ya fita waje da wato shingen, sai ya zubar da ɗansa, watan bishiyar ya ta zubar da ‘ya'yanta waje.
‘Ya'yanta.
Shi kuma wannan yunwa ta dame shi, da ya zo sai ya ɗauka ya fara gatsawa, yana ci ya haɗiye, ya sake ci ya haɗiye, sai ya tuna cewa mai wannan abun bai bashi ba. To shine sai ya nemi ta inda zai shiga cikin gonar domin ya samu mai gadi. Ya kewaye gonar sai ya samu ƙofa sai ya shiga. Ya ce ka ga mai gona, bishiyar ka ta sake ɗa, na ɗauka kuma na ci, ina son ka yafe mun kuma ka halatta mun.
Na'am.
To shine sai ya ce masa shi ma gadi aka sa shi ba gonarsa ba ne, idan yana son sai a je wajen mai gonar. Aka tafi wajen mai gona, mai gonar sai ya ce sharaɗin in yafe maka shine sai dai in za ka auri ‘yata. Sharaɗin zan yafe ma sai dai in za ka auri ‘yata. Sai ya ce masa ya yafe masa, shi bai da zai aure ta, domin bai da hali, abinci ma ga gare shi. Ya ce masa a'a, ya yadda dai yana son ta, amma ga sharaɗin ‘yarsa. ‘Yarsa dai na farko makafuwa ce, na biyu kuma gurguwa ce, na uku kurma ce ita. Sannan idan wato waɗannan sharuɗan su ne ya faɗa. Saboda haka to yanzu ya za a yi? Yaya za a yi aure wannan? Ya ce to shi ko ba zai yafe masa ba. Ya ce to shi ko da ya je wajen gaban Allah da haƙƙinsa, gare ya auri wannan makafuwar. Saboda haka sai ya miƙa wuya.
Na'am.
Shi ne aka zo da shi gida. Da aka zo ya kalli yarinya sai ya ga ba makafuwa ba ce, sai ya ga ba gurguwa ba ce, sai ya ga ba kurma ba ce. Shi ne sai yake tambayar, sai yake cewa ka ce min makafuwa ce? Ya ce ba ta ganin samarin da ba ta yawo ko.
Na'am.
Gurguwa ce kuma ba ta yawo, amma da ƙafafuwanta ba ta shige shige.
Na'am.
Sannan ba ta magana da kowa.
Na'am.
Shi ne sai aka yi aurenta. Ta wannan hanyar aka samar da Abu Hanifa. Wato,
Ya mu'allim, a mafiya yawa akwai tambayan bazata da 'yan jarida suka saba yi wa manya-manyan baƙi. A wannan gaban sai ka tuna mana da abin da matasa suke cewa filiya.
to,
Me ka fahimta da wannan kalma?
to ni dai
An ce masa gurguwa ce, makauniya ce, sannan kuma
kurma ce.
kurma ce. Shi kuma yunwa ne ya turzasa shi ya ci wannan 'ya'yan itace.
Na,
Daga ƙarshe kuma ya zo ya tadda abun ba haka ba.
abun ba haka ba.
Irin wannan mata mafiya yawa sai mutum ya yi da gaske ma Allah zai azurta ta da su.
Matasa suna faɗa clear a wannan ɓangaren. Me malam zai faɗa game da kalmar clear da kuma bayani yayi?
To ai ka san su matasa terminology su da suke amfani da shi daban, suna gini ne watakila akan wani abu, sai nan abun da suka gini in ya fito su ce clear.
Na'am.
Saboda suna nufin kenan ba wani problem.
Na'am.
Yiwa ba wata matsala akan abin da suka kalla a nasu terminology.
Na'am.
Watakila kuma ma shine, wato shine ma matsala, ba ma clear din ba ne.
To.
Saboda clear din kowa zai amfani ne, watakila ta bashi kai, shi yasa ya ce clear.
Na'am.
Watakila kuma ya ganta saliha, shi yasa ya ce clear. Ya danganta da yadda za a faɗi. Amma dai abin da muke faɗawa matasa, kamar yadda ka kawo cewa irin wannan mata tana da wuyar sha'ani, shine idan kana son ka kafa zuriya, family nagartacce, kafin ka shiga neman aure akwai abin da ya kamata ka yi, wadda kuma da 'yan mata da samari dukkansu ba sa yi, mafiya rinjayensu.
Na'am. Na'am.
Mutum ne abin da yake kallo yana kallon body, wanda body baya haifar da komai, domin body da yana iya haifar da komai, ai da bodin maciji yayi kyau, tunda shi jikinsa sumul yake za gani, amma mugu ne. Manzo Allah kuma ya ce kar ka ɗauki fulawa a cikin kwata. Fulawa ko ruwan kwatami ne yake mata bayi, in ta fitar da furanta yana da kyau. Saboda haka zaka samu ƴa mace kyakkyawa, ƴar masu kuɗi, ƴar masu muƙami, amma zuriya ba ta da kyau. So wataƙila kaga akan wannan wani sai ya zo ya ce clear, saboda wataƙila na tashi auren za a sada masa da mota, za a haɗa masa, tunda ya je dama kwaɗayi ya kai shi ba addini ba. Wataƙila idan ya samu wannan kuma za ta iya zama masa musifa. So babban abin da ya kamata ka yi shine abin da annabi ya ɗora mutane shine kafin ka fara maganar aure, koma wajen Ubangiji, tashi cikin dare, ka yi sallah, ka yi nafila, ka ɗaga hannu ka ce Allah ina son aure, amma ina son ka haɗa ni da nagartacciyar mata saliha.
Na'am.
Domin annabi ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu saliha.
Na'am.
Duniya dai jin daɗi ne wani ɗan lokaci, amma mafificin jin daɗin ɗan lokacin ita ce ka samu mace saliha. Shi sa manzo Allah ya ce wanda ya samu saliha ya kammala rabin addininsa, ya ji tsoron Allah akan rabin.
Na'am.
So za mu koma kan abin da kake magana cewa yadda za a yi a samar da shugabanci. Yaron da ya girma da gaskiya, yaron da ya girma da amana, yaron da ya girma da tsoron Allah, yaron da ya girma da jin tsoron dukiyar mutane a hannunsa, ya san amana, ya san girma, ya san yana jin tsoron azabar Ubangiji, ya san ukubar Ubangiji, yana kwaɗayin rahama. Wanda hasali a sharaɗin shugabanci duka ana neman abu biyu ne.
Na'am.
Abu biyu ake nema quality na shugaba, su ne manya-manya.
Na'am.
Wannan ku ya faru akan kissar ƴaƴan bayan Allah nan da suka tafi wajen Annabi Musa alaihi salam, wanda ya shayar da su ruwa, sannan kuma suka koma wajen babansu, suka ba wa babansu labari, baban ya ce su je su kira wannan mutumin.
Labari.
Har ɗaya daga cikinsu tana cewa inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin, wanda ya kamata ka kafa ijara da shi, ka kafa sharaɗi da shi, ka bashi amana ko ka bashi mulki ko kai wani agreement da shi ko ka haɗa kwangila da shi ko wani abu, ya zamanto alƙawi, yana da ƙarfi, lafiyayye ne.
Na'am.
Sannan amin, kuma amintacce ne, yana da amana.
Na'am.
Wannan shine quality na shugaba. Na uku kuma shine abin da Annabi Yusuf ya faɗa, ij'alni khaza'in al-ard inni hafizun alim, ya ce ka saka ni in zamanto mai harka da taskar amfanin gona.
Na'am.
Ni hafizun, mai tsare amana ne, ba zan ci amana ba.
Na'am.
Alimun, kuma masani ne. Kaga kenan abu huɗu ake buƙata a quality na shugaba, ya zamanto hafizun lil amana, yana kiyaye amana. An gane? Alimun, masani ne da abin da za a bashi aiki a kansa. Sannan kuma can qawiyyun, lafiyayye ne. Sannan kuma aminun, amintacce ne. Na biyar shine ana cewa yana da ƙarfin zartaswa.
Na'am.
Akwai abin da za a iya baka ofis, za a iya baka shugabanci, ga dokoki, amma baka iya zartaswa. Da haka mai laifi zai iya zuwa ya yaudare ka ko ya baka wani abu ka karɓa, baka da ƙarfin wannan. So baka cancanci shugabancin ba. Da haka waɗannan abubuwa guda biyar su ake nema. Hafizun alal amana, ya tsare amana. Alimun ala amalihi, masani ne akan aikinsa. Qawiyyun, yana da ƙarfi, lafiyayye ne da ƙarfinsa da komai. Aminun, amintacce ne in an bashi amana. Sannan mufizun, munfizun, mai zartaswa ne da doka.
Na'am.
To wannan shine yake da kwalitin shugabanci. Shi yasa lokacin da aka zo a cikin siyasatu shar'iyya, wani littafi ne na Ibn Taymiyyah, Wadda aka zo ana maganar cewa Sayyidina Umar ya zama shugaban ƙasa, yanzu yana son ya tara ya ba da ministoci da wuzara waɗanda za su yi masa aiki, za su zama to kamar cabinet na gwamnati.
Mm. Na'am.
Sai aka zo da mutum biyu, sai rigima ta taɓarke a tsakanin zaɓen mutum biyu. Mutum biyu ne kowa misali an zo da abin nan ɗinsa, za mu iya cewa menene ake cewa sibinsa, kowa an zo da sibinsa.
Mm. Mm.
Wannan bai cika samun sallah a masallaci ba. Wani lokaci za a yi raka'a biyu an tsere masa, yana can yana buga bugarsa.
Mm.
Wannan shi kuma kullum a masallaci yake. Domin yana daga cikin kwalitin ma abin da magabata suke zaɓen shugabanci cewa kana kiyaye salloli, kana yin abubuwa yadda ya kamata. So sai aka ga cewa wannan kullum a masallaci yake, kuma kullum azkar yake, kuma kullum abubuwa yake. Sai Umar ya ce to wadda baya samun sallar nan shi zai zaba.
Na'am.
Amma wannan da yake cikin masallacin kullum tare da shi ake komai, ya ce ba zai zaɓe shi.
Mm.
An tambayi Umar ko me dalili, ya ce dalili shi wancan ba zai yi sassauci ba akan bin doka, ba zai yi sassauci ba, duk inda ka taka doka ko kaiwa zai hukunta ka, amma bai cika zuwa sallah da wuri ba. Mu buƙatar shine dama mutane su bi doka, haka ne?
Mm.
Shi kuma wannan da yake ta sallah tausayinsa zai saka cewa wani in yayi laifi za a ɗaga masa ƙafa, to daga nan ƙasa za ta lalace, kuma kai ka san abin da ya lalata wannan ƙasar kenan a yanzu, saboda ƙin bin doka.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Mm.
Wannan in yayi ba za a hukunta shi ba, wannan in yayi ba za a hukunta shi ba. Wannan yasa ƙasar ta lalace gaba ɗaya. Idan ka kula sai ga kwalitin shugabanci a yanzu kamar ba mu da shi, babu kwaliti na shugabanci. Saboda haka duk waɗanda suke shugabancin ba zan iya cewa duka ba, ma mafiya rinjaye kwalitin su bai kai ba, saboda ba su da ƙarfin zartaswa.
Mm.
Za a iya zuwa ka ɗaga ƙafa akan hukunci, wani ya kashe wani kuma a ɗaga masa ƙafa, wani ya saci dukiyar mutane a ɗaga masa ƙafa, kamar yadda aka yi ta gani wasu ma ɓarayi ne, kotu ta tabbatar da sun yi sata, sun ci amanar ƙasa, sun yi komai, amma shugabanci ya zo ya yafe musu.
Mm. Mm. Mm.
So kaga kenan akwai matsala. So saboda haka quality na shugabanci sai ya zama hafizun, mai kiyaye amana, alimun ala amalihi, masani ne akan aikinsa. Ba zai yiwu education na karanta ka bani ma'aikatan lafiya ba, saboda ba ni alimun ba ne a gurin.
Mm. Mm.
Ba zai yiwu ni likita ba ne kuma ka kawo ni education. Ba zai yiwu ni likita ba ne ka kai ni ma'aikatar shari'a ka ce zama minista.
Mm.
Ba zai yiwu ba, saboda ni ba alimun ba ne.
Mm.
Sharaɗi na quality na shugabanci sai an samu wannan alimun akan aikinsa, sannan kuma ƙawiyyun, mai ƙarfi lafiyayye, domin ba a buƙatar shugabanci maras lafiya, ba zai yi ba.
Mm. Na'am.
Ko shugabancin wanda ya tsufa ya fara rikicewa, ba zai yi ba. Sai mai ƙarfi wanda ake da buƙatar ƙarfinsa da lafiyarsa, dukkan buga-buga zai iya shiga, sannan ya zamanto aminu.
Na'am.
In an ba shi amana ba zai ci ba.
Lokaci ba.
Sannan kuma munfizun, mai ƙarfin zartaswa ne.
Masha Allah. Bukatan da ake da shi duk sun samu. Wayannan ƙa'idodi kuma Allah ya azurta mutane da shugaba da misali ya taka wannan matakai. Tsadar rayuwa da matashi a wannan zamani, me ya kamata shugaba ya yi da ya samu waɗannan ilimi da matakai da ka irgo mana?
To shi dama shugaba kusan khalifa ne na Ubangiji.
Na'am.
Ma'ana ya wakilci Allah ne a wajen shugabanci.
Mm. Na'am.
Ya faɗa a cikin suratul Araf, ni ne na sanya ku khala'ifa fil ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'd darajat.
Mm.
Ni ne na sanya ku halifofi na a bayan ƙasa. Yanzu misali wannan riga ce.
Mm.
Tela yana, Allah yana son a saka rigar nan a yi sutura a rufe tsiraici.
Mm.
Telan da zai yi wannan aikin shi khalifan Allah ne, dole ya tsare amanar wannan aiki.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
A asibiti kai lafiya ana son a same ta, wakilin Allah ne, kana likita a gurin. Dukkan mun nan khalifofi ne na Allah. To idan Allah ya ɗauki ƙasa ko ya ɗauki jiha ko ya ɗauki local government ko ya ɗauki anguwa ko wani abu ya baka, to yanzu ka zama khalifan Allah a gurin.
Mm. Mm.
Shi kuma a nasa ƙa'idar Ubangiji yana da sifofi nasa, sifar tausayi, sifar rangwantawa, sifar azurtawa, duk da cewa ana saba masa.
Mm.
Shi yasa annabi ya ce takhallaqu bi akhlaqillah, ku ɗabi'antu da ɗabi'ar Allah. Aka ce ta yaya?
Mm.
Ya ce kuna saba ma Allah, kuna saba ma Allah, amma yana azurta ku.
Na'am.
Kuna saba ma Allah, yana kuma ba ku lafiya. Kuna saba ma Allah, yana ba ku zaman lafiya. To ku waɗanda kuka zamanto shugabanni, wanda zai saba maka talakanka, kamata ya ka kyauta masa. Kada ka ɗauka cewa wai yanzu ba a zaɓe ka ba ka zo ka ce wani bai yi mu ba.
Mm.
Ko kaɗan. Yanzu Allah ne ya baka wakilci kuma ya dukiyarsu ya danƙa maka.
Na'am.
A irin wannan hali abin da ake so shine ana son shugaba ya kula da ilimin mutane.
Mm.
Abubuwa guda huɗu ko biyar su aka fi son shugaba ya kula da su.
Na'am.
Abu na farko, hankalin mutane. Kar ka yadda ka bar al'ummarka tana shaye-shaye ko ana sai da kayan shaye-shaye. Shugabanci ana son ya zamanto haka.
Na'am.
Abu na biyu, jinin mutane. Kar ka yadda ka bari kana mulki ana kashe wancan, ana zubar da jinin wancan, kar ka yadda. Allah zai tambaye ka.
Na'am.
Abu na uku, mutuncin mutane. Haka kawai yanzu ba zan zo in ɗauki sunanka ne rubutu in tura a Facebook in ci maka mutunci kuma a ƙyale ni ba.
Mm.
Dole shugabanci ya tsare maka mutunci don ba a yarda da wannan ba.
Na'am.
Nasaba ita ce dangantaka.
Mm.
Dangantaka, wasu na cewa mace ita ce a tsare ta, saboda idan an bar ta dangantaka za ta ɓaci.
Mm. Mm.
Idan aka bar ta za ta yi zina, to za ta ɗauko ɗan da ba danginsu ba kuma ta shigo da shi cikin danginsu.
Mm. Mm.
Wannan nasaba za ta ɓaci. Nan ma shugabanci sai ya kiyaye. Da haka gidan karuwanci da inda ake zinace-zinace duk sai an rufe su.
Na'am.
Shugabanci abin da ake so kenan. Na biyar ita ce dukiya, kuma a ƙarƙashinta tausayi yake.
Mm. Na'am.
A ƙarƙashinta za a gyara ma'aikatar ilimi, a ƙarƙashinta za a gyara ma'aikatar lafiya, a ƙarƙashinta za a gyara ma'aikatar shari'a, a ƙarƙashinta za a yalwata wa mutane, a ƙarƙashinta za a ciyar da mutane idan sun rasa.
Mm. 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 Na'am.
Domin Sayyidina Umar daga Baitul Mali yana ɗiban abinci ya ba wa mutane. Don haka shugabanci abin da ya kamata waɗannan abubuwa guda biyar su ya kamata ya tsare su, ake kira daruratul khamsa.
Na'am.
Laruri ne, ba wai ma wai jin daɗi ba ne. A larurance dole shugabanci ya tsare wannan.
Ya tsare. Na'am.
Wannan shine, saboda haka abin da ya kamata shugaba ya yi kenan.
Na'am.
Na'am.
Ya shehi ya kalli matashi a Najeriya a yau, kamar yadda su Turawa suke cewa, menene za ka hanga game da rayuwar matashi nan gaba idan abubuwan da ake buƙata sun samu ko hali da ake ciki ta ci gaba?
To gaskiya abubuwan suna da hatsari kuma suna da takaici kuma abin tausayi.
Na'am.
Wato hatsarinsu shine
Mm.
abin da muke fuskanta a ƙasar idan shugabanci bai dawo ya waiwayi baya ba, ya kalli baya ba,
Mm.
so babu shakka akwai matsala.
Mm.
Ka ɗauki waɗanda suke shugabanci a yanzu,
Mm.
dukkansu mafiya rinjayensu za ka same su sun haura ma shekara 60. Mafiya rinjayensu, wasu ma sun kai 70.
Mm. Mm.
To idan ku sun kai haka, tarbiyyar da shugabanci ya ba su a baya ba ita ce yanzu suke ba mutane ba.
Mm. Mm.
A lokacin su an ba su makaranta, ana ba da pocket money, ana ba da sabulun wanka, ana ba wa mutane abinci da kwai guda ɗaya da lemo.
Mm. Na'am. Mm.
Waɗannan mutanen su ne Najeriya ta rene su a yanzu. Tsakani da Allah su waiwaya baya su kalli yadda gwamnatocin baya suka musu. Kuma idan ka ɗauki arzikin gwamnatocin baya na da,
Mm.
idan ka kasa kashin arzikin a yanzu da ake da shi, wancan bai ɗauki kashi ɗayan yanzu ba.
Na'am.
Bai ɗauki kashi ɗaya ba. Da haka su sun samu ƙarin kashi 9 bisa 10 na kuɗi.
Mm. Mm. Mm.
Amma har yanzu a ce maka ga matasa suna tare, to wannan akwai hatsari. Na farko ba a ba su ilimi ba.
Mm.
To shikenan, ka ajiye wannan point ɗin guda ɗaya.
Mm.
Tunda ba a ba su ilimi ba akwai jahilci.
Mm.
Na biyu, ba su yi karatun ba, ba su iya sana'ar ba, balle su riƙe kansu da riƙewa, balle kuma a ba su aiki.
Mm. Mm.
Don haka majoratinsu tare na biyu akwai jahilci, akwai rashin aiki.
Na'am.
Na uku, ba su da arziki a gidajensu.
Mm.
Sannan ma suna kallon abin da ake yi, gwamna shi kaɗai na iya wucewa da motoci sama da 10.
Mm.
Suna masa jiniya sama da 10.
Mm.
Da waɗanda suke bin bayansa sun ɗebe ‘ya'yansu sun kai su makarantun ƙasashen waje, asibitinsu daban, makarantun ‘ya'yansu daban, inda suke zuwa su yi hutu daban, wuraren zamansu daban.
Kuma su ne 'yan tsiraru, kai haƙuri, na yi amfani da wannan kalma, su ne 'yan tsiraru. Domin yanzu idan ka ɗauki ministoci su su nawa ne a Najeriya? Idan ka ɗauki gwamnoni su su nawa ne a Najeriya? Idan ka ɗauki 'yan majalisa su su nawa ne? Ba na jin sun ɗau kashi 1% na 'yan Najeriya, ba su ɗauka ba. To shikenan, idan su da 'ya'yansu ne, Najeriya dai ba na jin a kansu alkiyama za ta tsaya a ce Najeriya ta watse an gama gaba ɗaya. Dole za su tafi su bari, waɗannan 'ya'yan nasu ne za su zo. Waɗannan samari matasa da aka bar su da jahilci, da aka bar su da rashin ilimi, da aka bar su da talauci, da aka bar su da shaye-shaye, da aka bar su da munanan abubuwa, to su ne barazana akan 'ya'yan gwamnoni a nan gaba, su ne barazana kuma akan 'ya'yan ministoci a nan gaba, su ne barazana akan 'ya'yan shugabannin ƙasar nan a nan gaba. Waɗancan yaran ba za su dawo su iya shugabancin Najeriya ba, waɗannan jahilan da suke jin yunwa, da suke da talauci, da suke da jahilci, da suke da shaye-shaye, da ba su da hankali, da ba ilimin da zai nuna musu hanya, da addinin da bai tarbiyyantar da su ba su samu ba, ka yi tsammanin za a zauna. Shi yasa nace maka akwai hatsari.
Na'am.
Akwai hatsari a gaba. Duk mai saurare na ya san akwai hatsari. Kuma kowa ya kai ka san akwai wannan hatsarin a nan gaba. Don haka abin da ya kamata shugabanci ya yi a wannan lokacin, ya rusa abin da ya ɗauko na faɗin ran tsiya da shi ɗansa ba zai yi karatu a nan ba, ya dawo ya gyara makarantun gwamnati. Waɗannan yaran a samar da su a ba su ilimi. Gwamnati ta ƙirƙiro ayyuka, ta shagaltar da ƙwaƙwalen matasan nan da ba su aiki. Duk inda ka samu sana'a kana aiki, ba ruwanka da bin yawon banza. Ko an kira ka an ce zo ka yi zanga-zanga ko ka zo ka fito ka wani abu, ba za ka zo ba. Saboda kai ma tsoro kake, ayyukanka da shagonka da sana'arka da abin da kake samu kake ƙoƙarin karewa. Wannan shi zai baka kamala. Sannan a yi ƙoƙari kuma gwamnati ta dawo, dole ta ko tana so ko ba ta so ta yadda da addini zai taimake ta. Dolenta ne. Idan gwamnati ta ce ba ruwanta da addini, to tana son ta tara mahaukata. Idan gwamnati ta ce ba ruwanta da addini, to tana son ta tara sakararrun mutane. Domin babu wani mutum da in Kirista ne ko musulmi yana da tsammanin zai koma wajen Allah, kuma tsammanin da yake wajen rahama yake a wajen Ubangiji. Kuma duk addinan nan babu wani wanda ya zo ya ce ka sha ƙwaya, babu wani wanda ya ce kai fashi, babu wani wanda ya zo ya ce ka kashe mutum, babu wani wanda ya ce ka ɗauke dukiyar mutane, babu wani wanda ya ce kai halin banza ma ka zagi wani an ce ba a yadda ba, kallon banza ma ba a yadda kai wani mutum ba. To ashe kenan addini shi zai gyara mutane.
Na'am.
Idan gwamnati tana jin mahaukaciya ce, kai haƙuri, kai haƙuri. In gwamnati tana jin mahaukaciya ce ita, to ta yi watsi da addini.
Na'am.
Babu dama ka tara mutane irin waɗannan da na gaya maka, masu shaye-shaye, jahilai, marasa sana'a, marasa aiki yi, sun yi shaye-shaye, ba su da addini, ba su da ilimin komai. Ka ce musu kuma ba ruwanka da addini, addinin da yake kare jini, yake kare hankali, yake kare mutunci, yake ba da tarbiyya, yake gyara halin ɗan adam, ya mai da shi nagartacce. Wani mutum ya fito ya ce wai ba ruwansa da addini. Ko kabila in ka zo ka ce ba ta da bambanci, ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake ka zo ka ce babu bambancin kabila. Akwai Bafulatani a ƙasar nan, akwai Bayarabe a ƙasar nan, akwai Inyamuri a ƙasar nan, akwai Tangali a ƙasar nan, akwai Bahaushe a ƙasar nan, kuma duk Allah ne ya yi su, ka zo ka ce babu su.
Ga Baburawa biyu.
Ga Baburawa a biyu, ka zo ka ce wai babu, ba bambanci. Ka ɗauki ƙa'idar Sardauna da Nnamdi Azikiwe a cikin littafin da aka wai Where I Stand ne ko menene. Wannan littafin ya yi magana yana cewa abin nan Sardauna ya ce ma Nnamdi, ya ce kaga kai ɗan kudu ne, ni ɗan arewa ne, kai Kirista ne, ni musulmi ne. Ranar Lahadi ka je coci, ranar Juma'a da sauran ranaku zan je masallaci. Ka riƙe addinin ka, in riƙe nawa. Amma abin da muke so da ni da kai, mu saka Najeriya suna da hakki a kanmu.
Na'am.
Mu musu adalci, mu raba arzikin ƙasa yadda ya kamata, mu musu ayyuka, dukkan kuɗinsu mu kashe musu a kansu, mu sauke amanar mu. Bambanci na ni musulmi ina da shi, amma yana yadda ya adalci, kai ma naka yadda kai adalci, bai yadda ai waɗancan abubuwa ɗin ba. Amma ka zo ka ce mun baka da bambancin addini, mahaukaci ne. Mahaukaci ne kai ka ce mun baka da bambancin addini. Amma naj'alul muslimina kal mujrimin alakum kayfa tahkumun.
Kaifa tahkumun.
Ai ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Saboda haka ba zai yi ba. Dan haka dole ne a yadda Gwamnati ta yarda addini zai taimake ta. Idan ku aka yi watsi da malaman addini, aka yi watsi da addini, ni ba kamfen nake wa malaman addini ba, amma dole addini shi yake gyara mutane.
Na'am.
Amma idan ka ce an yi watsi da shi, za ka ɗebo 'yan shaye-shaye suna bin ka suna cewa sai ka yi, kai karan kanka wata rana za su rufa maka, za su hawar maka, wallahi za su faɗar maka kai da kanka wata rana, kuma sai sun hana ka zaman lafiya. Saboda haka abin da ya kamata gwamnati ta yi shine ta yi waɗannan abubuwa, ta dawo da harkar ilimi, a saka yaran nan ilimi, ta buɗe kamfanoni na sana'o'i iri daban-daban, a sama musu aiki, a koya musu tarbiyya ta addini, a yi saitin kwakwalensu akan bin Allah da sanin ya kamata da tsare amana. To a nan ne su masu shugabanci za su ji daɗi.
Na'am, yana da kyau. Malam, akwai tambaya na ina mafita. Da zan yi tambayan nan ina mafita ta ɓangaren shugabanni, sai ka kwararo mana matsalan da kuma mafitan gaba ɗaya.
Na'am.
Ɓangaren matasa, ina mafita kan Allah ya azurta mu da wannan fata da nasiha da ma addu'a da kai yanzu.
Mafita ga matasa suna da yawa, amma abu na farko, kowane matashi ya yi ma kansa faɗa, ya riƙe abubuwa guda uku.
Guda uku.
Eh, abubuwa guda uku su ya kamata ya riƙe.
Na'am.
Duk wani matashi wanda duk bai riƙe waɗannan abubuwa guda uku ba, ka tabbatar masa da sai ya yi rayuwar kaskanci.
Na'am. Na'am.
Sai ya yi rayuwa ta kaskanci. Abu na farko shine ilimi.
Ilimi.
Dole ka nemi ilimi na addini da na sana'a. Ilimi na boko da na addini dole ka yi shi. Domin ina gaya maka, idan ba a yi wannan ba, yadda ƙasar take nunawa, a nan gaba matasan nan za a iya zuwa a yi fakin ɗin mota a nan a ce ku shiga. Ina za ku je? A ku shiga kawai. Saboda baka da ilimi. Na biyu, matasa su riƙe addini.
Na'am.
Shi ne kaɗai mafita. Addini yana haɗa ka da Allah. Ilimi yana haɗa ka da mutane a duniya. Ko waɗanne irin mutane ne ilimi zai haɗa ka da su. Don haka za ka yi mutunci, za ka yi kima.
Na'am.
Sai sana'a. Sana'a ka riƙe ta duk yadda ta kai, komin ƙarancinta. Cikin sahabbai an samu masu gyaran takalma, an samu masu kaɗa zare, an samu masu faskaren itace, an samu masu zuwa su yiwo itace a daji su shigo. Wasu ma annabi ne yake ba su gatarin su je su yiwo, kuma duk sun tsira. Duk matashin da bai riƙe ilimi ba, bai riƙe addini ba, bai da sana'a, ka ce sunansa bawa.
Na'am.
Haka za a yi ta yi, sai dai ya ta bin masu baƙaƙen jib ɗin nan yana cewa sai sun yi, wanda kuma sun yi tsiyar da suka yi. Sun yi, sai kun yi, kuna nan kuna tsiyar ku kuma suna yi, kuma kuna ta ziga su kuna cewa sai ka yi, sai ka yi. A halin da kake ciki, kana matashi jahili, kana matashi mara sana'a, kana matashi marar addini, wannan mutumin bai sama maka ilimi ba, wannan mutumin bai sama maka sana'a ba, wannan mutumin bai sama maka addini ba, kuma kana cewa sai yayi, kashe ka zai yi? Me kake son yayi? Ai yayi abin da yayi.
Yayi.
Saboda haka baka da mafita sai abubuwa guda uku. Waɗannan abubuwa guda uku su ne mafita.
Na'am.
Don haka dole matasa su riƙi wannan abin da na gaya maka. Idan ba wannan ba, to ba su da wata mafita.
Na'am. Wani fata Sheikh Adam Muhammad Dokoro yake da shi ga matasa a yau?
To fata na dai ga matasa, Allah ya sa abin da na faɗa su yi aiki da shi. Domin ni fata ta kullum shine matasan su gane waɗannan abubuwa, kuma su dawo cikin hayyacinsu.
Na'am. Na'am.
Ina son in gaya musu ba dolaye ba ne su. Mu mutanenmu ba dolaye ba ne. Duk wata sana'a da ka sani idan suka sa kai za su.
Na'am.
Su ɗauki jarumta su saka ma kansu. Su saka ma kansu jarumta. Kada wani mutum dan ya ga wani wai yana sanata, wai yayi tsammanin ba zai iya ba. Kada ka ga wani dan ya zama likita ka yi tsammanin ba za ka iya ba. Kada ka yi tsammanin dan wani ya zama injiniya wai ka ɗauka ba za ka yi ba. Ko kuma kada ka ga wasu sun gina gida ka yi tsammanin wai kai ba za ka gina ba. Kada ka yi tsammanin wasu mutane suna cin abinci da nama, kai kuma kullum kana tsammanin gidanku gidan matsiyata ne, kullum wai miyar ta kafura za ku ci. A'a, ba wani wadda rawa yake yi Allah ya bashi wannan abu.
Na'am.
Nema ake, saboda haka ka nema. Ina fata matashi zai tashi ya nema. A dai ashe sa annabi ya ce ko roƙo za ka yi kar ka roƙi ƙasa. Ko addu'a za ka yi wallahi kar ka roƙi ƙasa. Dan haka ya ce in za ka roƙi aljanna roƙi firdausi.
Firdausi.
Ka roƙi firdausi can matsaukakiya can can, ka zama makwabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka daina tunanin wai gidan suwa ne wai ku ba za ku gida ba. Ka daina gidan suwa ne suna da jari wai ku ba za ku samu jari ba.
Mm.
Ka daina gidan suwa ne cewa sun iya kai ba za ka iya ba. Samaran ka cewa za ka iya, kuma ka samu juriya da haƙuri da daurewa.
Mm.
Wannan shine abin da zai taimake ka. Wannan shine fatanmu ga matasa su sake tunani.
Mm.
Kuma abin da nake ƙara musu shine su ninka lizimtar malamai.
Na'am.
Ba wai waɗannan 'yan siyasan ba da suka zamanto 'yan karauka, 'yan ɗan kiɗan ka na jiyo, 'yan kawai group ne na matafiya, 'yan wani clip ne wanda kawai suna amfani da kai ne su yi maka abin da ba shi kenan ba, su ya da kai, shi kenan sun gama.
Mm. Mm.
In sun tafi Abuja sun tafi, kuma Abuja ba imani ake rabawa ba a gurin, ba imanin da ake rabawa, kuɗi ake rabawa a gurin.
Eh.
Saboda haka sun rabu da kai, sun kama sun yi gaba.
Na'am. Mm.
Don haka ka sani kai ma za ka iya zuwa kawai ka bi sabab, ka tsaya ka yi haƙuri, ka tsaya ka yi ilimi, ka tsaya ka yi sana'a, ka tsaya ka duk abin da ka saka a gaba na neman naka na kanka, ka gaya ma Allah kuma ka dogara da Allah.
Mm. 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 Matasan Najeriya a yau, shin suna da albishiri na musamman daga malam?
Suna da albishir na musamman. Albishir a gare su shine abin da na faɗa ɗin nan, ai asuba dare ne kuma asuba za ta yi.
Na'am.
Yanzu tunda a cikin dare ne tashi kai ilimi, tunda a cikin dare ne tashi kai addini, tunda a cikin dare ne tashi ka koyi sana'ar.
Na'am.
Gari yana wayewa sai ka bi kan sana'arka, ka tafi da addininka kuma ka tafi da iliminka. Albishirin din da ake musu kenan. Dan haka duk wani ɗan shekara 14 ko 17 wanda ya kai ya jefa ƙuri'a ya kamata ya tsaya ma kansa ƙiyamun laili daga yanzu. Ina son in gaya maka, yanzu za ka tara matasa da yawa, za ka gan su a fili, ɗan siyasa shi kaɗai ya tara su dubbai, har in an yi hoton za ka ga cunkoson ya yi yawa. Da za a bi layi ɗaya da su, layi ana layi, ka gama jami'a? Babu. Me kake yi? Babu. Kai fa me kake? Kaga zero kenan ɗan siyasa ya tara, shi zai musu wayo, zai amfani da su, ya taka kafaɗar su, ya hau, kuma ya tsallaka ya shiga majalisa, ko ya tsallaka ya zama minista, sannan ya bar su a nan. Sai bayan shekara 4 sai ya dawo ya ce musu akwai indomi, akwai sabulu ɗan Kamaru.
Mm.
Yanzu da Allah ɗan sabulun sai ɗan Kamaru za a baka? Kuma kai bai sa duk waɗannan matasan in karatu za su yi, wallahi sai sun samar da sabulu ɗan Najeriya.
Mm.
Za su yi saboda suna da basira.
Mm.
Saboda haka dan me za ka lalata kanka kana bin wani mutum wanda ba shi kenan ba? Saboda haka albishirin da nake muku shine ɗan shekara 14 ya tsaya karatu, ya tsaya da koyon sana'a, ya riƙe addini, wallahi asuba ta gari insha Allah za ta waye gari.
Masha Allah. Mun gode da yawa. A lokaci ba aboki ba ne har kullum. Ina ga idan malam bai da sako ta musamman, a nan za mu dasa aya a filinmu na tattaunawa ta musamman. Idan babu sako za ka iya yin godiya wa abokanka wajen tunatarwa da ƙoƙari da ake yi saboda matashi ya tsaya da kafansa kuma ya ba da gudummawa rayuwarsa da kuma al'umma da yake tattare da su.
To saƙona na musamman shine mutane su ji tsoron Allah.
Na'am.
Kawai. Wallahi babu abin da za a samu in ba koma gun Allah. Wani malami cewa yake yi duk abin da kake jin tsoronsa gudu kake daga gurinsa.
Mm.
Idan mota ta kankaɗo ba birki gudu kake.
Mm.
Idan zaki ka kalla gudu kake saboda kana jin tsoronsa. Amma shi Allah in ana jin tsoronsa gunsa ake tafiya. Kana jin tsoron Allah gunsa kake tafiya.
Haka ne.
Saboda haka duk a koma gurin Allah.
Mm.
Wannan matsalar duka Allah zai magance ta. Babu abin da ya gagari Ubangiji.
Mm.
Ina son in gaya maka. Yanzu kai kana cin kaza watakila. Kai ka halitta ta ne?
A'a.
Ko ka ci saniya, ko ka ci raƙumi, ko ka ci rago, ko wani abu mai kama da ka sha ‘ya'yan itace,
Eh, eh, yawwa. Mm.
ka sha ruwan Ubangiji, kuma ka zo ka sha iskarsa. Nawa ka ba mu Allah ya tanada? Wace yarjejeniya kuka da shi kafin ya kawo ka duniya sai ya maka wannan zai kawo ka duniya?
Ah.
Kenan daga wannan zaka fahimci cewa Allah yana son ka ji daɗi.
Mm.
Allah yana son ka ji daɗi. To ba a samun jin daɗin Ubangiji sai an koma wajen Allah.
Mm.
Don haka saƙona na musamman shine duk mai saɓo ya daina. Duk wanda yake saɓo, wallahi Allah zai canza ƙasa.
Yeah.
In aka daina saɓo, ni na daina, kai ka daina, waccar ta daina, kowa ya daina, an koma gun Allah. To shikenan. Daga ƙarshe Godiya da nake wa malamai zan yi wa. Ko ba wai dan ni malami ba ne. Kowa ya kalla. Yanzu wannan abun da ka zo kai, idan malamin jami'a za ka ɗauko ya zo wata jami'a ya faɗi waɗannan maganganun, nawa za ka biya shi? Yanzu ka gani ko sisin kuma ba za ka ba, ko kuma ba za ka biya ba. Ko za ka biya ni?
Babu.
Ba za ka biya ni ba. Harkar addini da harkar shiga aljanna duk kyauta ce.
Masha Allah.
Allah yake yin ta. Idan liman ya ja sallah ba mai biyan sa. Ka gane? Idan malami ya zo ya wa'azi ba mai biyan sa. Amma idan mawaƙi ya zo gari, idan za ka shiga gurin da zai yi kiɗa ya waƙa, za ka biya?
Gaskiya ana biya.
Kuma kaga wuta za a shiga ma in ba a isa ba, don zunubi za a yi. Ba wai na ce za su shiga wuta ba ne, amma zunubi za a yi. To duk aikin zunubi in ka kula sai an biya shi. Amma mu ayyukan da duk malamai da suke kara da ƙasar nan, bauta suke yin aikin su kuma tarbiyyantar da mutane suke. Don haka ina jinjina wa malamai daga kowane ɓangare suke a rayuwa. Kowane ɓangare kake a addini, ina jinjina maka saboda ƙoƙarin yaɗa bin abi Allah da a gyara halayya da kake. Saboda haka ina jinjina wa malamai a wannan gurin, kuma su ci gaba da haƙuri, darajar su tana nan zuwa ko da al'umma ba ta ba su darajar ba. Allah zai mai da su darajar su, kuma suna da kamusho a cikin abin da duk aka ɗauka aka yi aiki da shi, Allah zai ba su wannan ladan. Saboda haka sauran al'umma su ma muna yaba musu, amma dai karon farko malamai, al'umma da suke saurare su ma muna yaba kuma ana godiya. Ubangiji ya sa kan kama kowa da alherinsa.
Amin ya rabbi. Masu sauraro, duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen tattaunawa ta musamman wanda ya zo muku daga nan Harmony Radio da ke garin Biu a jihar Borno, da wasu daga cikin ɓangare da suke yaɗa tunatarwa ta musamman, ko da an yi bako ta musamman a wannan yanki da muke kira kudancin Borno a arewa maso gabacin Najeriya. Akwai a ɓangaren jarida ta Saifud Daula da ke garin Biu da Malam Abubakar Ibn Mustapha, da makaranta da muka fi sani da Alfurkan International Islamic Center a Peak Biu da ke nan cikin garin Biu. A madadin duk waɗanda muka ambata da waɗanda suke sauraron mu a kai tsaye a kafafen yaɗa labaru da suke abin da Malam Bature ke cewa suka kama kafa da waɗannan ɓangare. Ni Aliyu Ibrahim Garga nake cewa a madadin babban bakon namu Sheikh Adam Muhammad Dakoro nake cewa Allah ya ba mu alkhairi, amin.